Bari faɗa muku wani abu da ya faru. Akwai wani sanannen titi a jihar Kano wanda ake kiransa da suna State Road. Muna cikin tafiya da abokina, sai na ga wata mata a gefen titi tare da 'ya'yanta suna zaune. Tausayinta ya kama ni, sai na ɗan dunkulo wani abu na bata, sai nake tambayanta a ina take? Ta ce mini ba su da gida, tunda mijinta ya rasu babu mai kulawa da su. Shine ya tilasta ta ta fito domin ta samu abin da za ta ci da kanta da ita da 'ya'yanta. Haka dai muka rabu da bakin cikin abin a raina inda na ga baiwar Allah nan. Bayan wani lokaci ina tafiya a babban titin Zaria Road, sai na hangi matar nan tana tafiya ita kadai. A'a, sai na mamaki da na sake ganin ta, sai na dan matsa gefe kusa da ita, sai na sallama na ce, baiwar Allah, ya na ga keke kadai, na sauran yaran? Sai take ce mana ai duka sun mutu. A'a, sun mutu? Menene ya kashe su? Ta ce yunwa. Yunwa da bakin cikin abin da ya turnike ni a zuciya na nake ba daɗi. Dan Allah dan Annabi ku tsaya. Waɗanda a cikin ku suka samu damar su ci abin da suke so a lokacin da suke so so uku a rana, ku bani izinin kira ku da cewa ku wadatattu ne. Bari in koma ga gwamnati. Gwamnatin mu za ta ba mu cuta, ƙarshe ta ce za ta warkar da mu. Tana sa mu cikin yunwa, ƙarshe ta ce za ta ciyar da mu. Tana daɗa dan ƙofar da matasan mu, ƙarshe ta ce za ta ba su ɗan tallafi domin su farfaɗo. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Kafin zuwan coronavirus, da cikin coronavirus, da bayan coronavirus, mutane suna ta mutuwa da saboda yunwa da sauran rashe-rashen rashin lafiya. A cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki, mafi yawan mutane manya da yara suna ta kuka saboda yunwa. Amma ɗan taimakon da muke samu wajen gwamnati bai fice kwalo ɗaya na shinkafa da gwangwani uku na wake ba. A cikin anguwa guda bai fi arabawa gidaje biyar ba. Miliyoyin 'yan kasuwa sun rasa jarinsu sakamakon kullen da aka yi na coronavirus. Talakawa suna cikin damuwa, amma kun san me? Ba fa kukan coronavirus suke ba, kukan yunwa suke yi. Zan yi amfani da wannan dama domin godewa waɗanda suka ba da kayan abinci da tallafin kuɗi ga gwamnati domin a rabawa talakawa. Amma ina ma kun sani cewa ku yi amfani da wasu hanyoyin ku taimakawa talakawa, ba wai ta hanyar gwamnati ba. Manyan mu, idan za ku taimakawa talakawa, ku taimaka musu kai tsaye, ba wai ta hanyar gwamnati ba. Akwai wasu daga cikin ku da suka dinga taimakawa talakawa kai tsaye ba tare da ta hanyar gwamnati ba, kamar irin su Ahmed Musa dan ƙwallon nan, kamar Aminu Zakari Hanga Foundation da sauran foundations kala-kala na taimakon al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara yalwata arzikin ku. Bari ku ji wani abu kuma, an tara biliyoyin ɗaruruwan kuɗi don a taimakawa talakawa na gudunmawa, amma a ƙarshe an ce ofis ɗin ya ƙone. Kai na ja, Allah ya sa mu dace.